Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, 15 ga watan ɗaya na kowace shekara, wato rana ce wadda aka keɓe domin tunawa da 'yan mazan jiya a Najeriya. Kamar yadda kila kuka lura, yau muna tare da wani tsohon soja. Yau za mu tattauna ne akan tsakanin 'yan mazan jiya da kuma ranar tunawa da su a nan cikin Najeriya, inda kuma gayyato wani wanda ya yi fafutuka ta wannan gehe, kuma yanzu ya yi ritaya, kuma su ne ake tunuwa da su. Yau muna tare da bakuncin Abdullahi Aliyu Abdullahi Dancaɗi, wanda kuma shine shugaban tsohon sojoji na jihar Sokoto. Malam Aliyu, muna maka barka da zuwa a cikin shirin Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba a cibi. Kamar yadda ce, 15 ga watan ɗaya na kowace shekara akan keɓe shi ne domin tunawa da tsofaffin sojoji. Yau muna son mu diba wato dangantaka wannan rana da ku da kuma abin da muhimmancin ta gare ku da kuma ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Wannan rana menene za ka iya faɗa mana tarihinta?
To, alhamdulillah. Wannan ta samu tarihinta tun lokacin da su yanzu ya da su a gurinsu suka ji mulki, suka kashe mana mai arewa da kuma sauran mutanen Yarbawa da su Sardauna da Tafawa da su Samuel Akintola. To, wannan rana ce 15 ga watan 1 1966.
Ya haka.
Lokacin da aka juyin mulki na farko kenan. To, bayan sannan an zo an yaƙin Biafra tsakanin wanda suka balle ma Najeriya.
Eh, waɗanda sun kai ƙoƙarin ɓallewa.
Suka ƙoƙarin ɓallewa, wanda ke an yi wajen shekara 3 ana gwazon yaƙi. To, bayan an gama wannan yaƙin ne aka cewa ai ya kamata a yi rana ba tuna da musu 'yan sojoji kai har su wanda suka yi magana suka Najeriya ta tsayu kuma su ta samu wani 'yancin kanta zuwa 1960 kenan, zuwa sana'ar musu cikawa a cikin yanayi mara daɗi, abin takaici, a bawo shi, wanda aka yi su a cikin zubar da jini na manyan na arewa da kuma ɓangaren Yarbawa, inda aka samu wasu wanda aka kisan gilla wannan lokacin. To, shi aka samu rana ta tuna da mazan jiya 15 ga watan 1 na kowace shekara.
To, ranar 1 ga watan 15 ga watan 1, kamar nan ce, an aza shi saboda tunawa da tsofaffin sojoji, wato waɗanda suka bauta ma ƙasa ta gehen harkar tsaron ƙasa, waɗanda suka shiga ƙila cikin yaƙuƙa da sauransu domin kare mutunci da kuma martabar ƙasa gaba ɗaya. Kai ne shugaba na tsohon sojoji na jihar Sokoto. Ya hake ji misali wannan biki an yi shi satin ga irinka da zamanto tsofaffin sojoji, mi kuke ji radda aka ce za a yi wannan abin?
Gaskiya ba mu kaɗai ba, har da iyalan wanda suka rasa rayukansu wanda an rayu, muna cike da baƙin ciki da tashin hankali na tuna da wannan rana. In muka mai da hankali baya ga abin da ya faru lokacin Sardauna har zuwa wanda aka shi lokacin wancan yaƙi da aka yi na Biafra da kuma wanda aka yi cikin Najeriya, duk wanda aka yi yanzu irin wannan yaƙi da ake irin su mai wasu wurare da wanda suka rasu, Liberia, Sierra Leone sun shigo ciki. Wuraren ta zo muna tsaya gaskiya mutane mu shiga cikin baƙin ciki da juyan cewa wannan mutane yau ga su sun tafi, sai fafutukan tsaye da Najeriya kuma wasu ƙasashen Afirka ba gashi babu su, ba su bari su ga irin abubuwan da ake cikin Najeriya, sun ba iyalinsu. A in aka diba ranar kai bikin nan, wanda ya samu halarta ya gana zaga da gwamna wurin wasu mata masu baƙaƙen kaya. Wani matan matanmu ne wanda Allah wa mazan cikawa, suna a Dambuwa, suna a cikin barka yanzu kuma suna waje. Mun je wajen mai mai gwamna, gwamna ya tausaya ƙwarai da gaske.
Ya sa musu kuma ya musu jaje yadda ba a zato. Mu a gefen mu gaskiya har yanzu muna cikin tausayi. Wannan rana ta zo ba farin ciki muka yi ba. An ga cewa wayan farin ciki ai kaza, a ba farin ciki, saboda duk wanda wannan farin da muke zuwa muna wannan kabarin, ai kamar mu ai yan kadi ba gina gwamna sai da kamar ya hawaye shi da speaker.
Kuna aza.
Sannan lokacin da shi GOC ya tafi shi ma wurin nan ya cike da bakin ciki. Ita ma matar wadda ai shugaban su matan da
Su kuma matan waɗanda suka,
to ta je tana kuwa, ta je ta sa wannan furen ta dawo. Kaga mu zo mu azarar fure kamar yan uwanmu ne muka zo mu girmama, kuma to sai mu tuna me ya faru iyalin su yanzu, me ya suke ciki, sauran abin da suka bari baya.
To yanzu kai matsayinka na wanda ya aikin soja kuma ya ritaya, zan so ka ce yanzu idan aka yi wannan abin ba wai ku murna kuke ba, a'a, ku kuna baƙin ciki ne, kuna tunowa da abin da ya faru ga wasu, har dai waɗanda ba su ga wanga lokaci ba, waɗanda kila ma aka kashe wurin yaƙi da sauransu. Kai gashi Allah ya raya ka har zuwa yanzu, lokacin da kai aikin soja me haka ya tunowa wanda ba ka manta kila saboda ɓacin rai?
Ina iya tuno abu biyu wanda ban manta saboda ɓacin rai. Farko, lokacin da zan bariki zuwa Sierra Leone a bataliya ta biyu, lokacin yaƙin Sierra Leone yana cikin zafin shi. An tashe mu cikin dare, misalin ƙarfe 2 na dare, ce mu sheka mu. Na fito, mata ta biyu ta kuwa na ɗunguje ta faɗi, ta ce, "Yanzu wani kai zaka bari naka?" Ta ce, "Na baki wajen Allah." Na wuce haka, na hau mota da nake zuwa airport, shiga jirgi mota Sierra Leone. Kuma Allah kadari a can, kuma Allah kadari muka abin da muka yi muka lafiya lau. Wanda suka rasa rayukansu Allah musu rahama. Wanda ya jagoranci lokacin shine lokacin Lisa Minima, shi ba bisa lokacin Goodluck, shi shine battalion commander namu wannan lokacin. Abu na biyu kuma nake tuwa lokacin da ke aikin soja shine mai Bata mai lokacin na bar gida sati 2 ina depot na training, na samu wasu cewa Allah mai hina rasuwa.
Na mai bata maka rai. A ina kenan, a Zaria?
Zaria. Muna cikin training a ce na zama wasiƙa cewa Allah mai hina rasuwa. Wani abu su sun bata mare shi da abin da fara a cikin gidan soja. Na san shi abin sa gidan soja, na je ne don in kare ƙasa ta kwada in taimaka ma al'ummata. Amma annan suka bata mare waɗanda suna so yanzu ina dibin raina mai ɗaki na da kuma rashin mahaifina, ina cikin tsatsa training na sati 2 Zaria ina training, Allah ya mishi cika shi mahaifina.
Wato ita mai ɗakin ka da an ka ce ku tashi ku je, sai ta so ta riƙe ka tana maza.
Ta bi ni.
Ta bi ka.
A brigade headquarters.
To.
Ca wurin ya shi ka ta Sai ta riƙe.
Gare ta.
Kuma lokacin an riga an shiga motoci olma ni na baya.
Eh, to. So sai kuma ka hisge ta.
Sai hisge jikata.
Ka hisge jaka ta faɗi can.
Sai na hau mota.
To amma ko da ka shiga cikin motar dai kana da ta saboda dai aiki na amai na.
Aiki ba sai to na riga na sa hannu. Cewa duk abin da faru zai babu ta matsala. Amma kuma dole in tausaya mata saboda na bar ta bariki ba tare da ni ba. Kuma lokacin ina ganin ɗan mu uku ɗaya kawai da ita lokacin.
Allah sarki.
Ba lokacin na barta.
To shi kuma daɗi fa, me hake tuna wanda ka sa ka ji daɗi wajen aikin ka soja, wani irin abu wanda zaka tuna da shi, wanda duk ka tuna da shi kuma kana jin daɗi cikin rayuwarka?
Muke tuwa na ji daɗi shine a lokacin da ina aikin soja, an kai ni a matsayin yaron soja tun 90. Ina zuwa sai aka haɗa da wancan lokaci gwamnan Lagos, Rashidi Zaki. Ina gida ne muna aiki tare da shi da matatai. Sai gwamnan Zamfara State, Jebi Yakubu, an kawo shi a matsayin brigade major.
Na wannan lokaci.
Ina ce yana so a kawo mishi yaro musulmi guda ɗan arewa. Aka kawo ni, ya yi interview gwargwado game da addini na musulunci. An sai ce yanzu kai abokin aiki ta zama da wannan mutumin gaskiya. Wallahi na kan bar gida da ladabi na tarbiyya ta addini. Ma zama da Jebi Yakubu gaskiya bare na mishi ba. Shi yasa bisa hanya ta turba ta hanyar sunanci da kuma bauta ma Allah fiye da kamata.
Allah sarki.
Duk lokacin da muka tashi muna sallah office azhar da al'asar. Duk abin da ya kai lokacin sallah zai ce, "Aliyu, lokacin sallah mai sallah." Wani abu na ga bai raba da addini ba. Da farin cikin wani abu da ya sa na riƙe addini har lokacin Allah sa ni ba aiki. A sannan kuma sai abu na biyu, ina tuna cewa Allah ya sa hasanin shiga aikin soja na bashi, ban taɓa samun laifi guda wanda ni gidan soja ba cewa akai ni court martial ko kuma akai ni guard ko kuma caji na gaban CO na. Hannun shi na gawa lafiya, ko su ɗaya ba a taɓa rufe ni ba.
Sannan kuma ga ka je har wurin yaƙi.
Da na je wurin yaƙi na dawo.
Ka dawo, har ma ka bar ƙasa ka dawo.
Na ƙwarai, na wata 13.
Wata 13.
Wata 13.
Wurin yaƙi.
Wurin yaƙi.
Kuma Allah ya sa ka dawo lafiya.
Allah sa dawo ƙwarai.
To, ko da shike yanzu waje yaushe ka bar soja?
Na bar soja 30 ga watan 6 2005.
Wato kamar shekara kan 10 sha 15 da na wuce.
Da wuce.
To, ya hake kallon aikin soja, tunda dai ko da yake baka ciki, akallan dai ka san da kun kai da kuma yadda ake kallon su waɗanda ke yanzu?
Eh, gaskiya ake soja gaskiya, alhamdulillah, gaskiya an fito da hanyoyi wanda yake yanzu an canza mishi salo bisa ga yadda muka san shi. Yanzu akwai abubuwa da aka ɗauko musamman na training da kuma tarbiyyar yara. Gaskiya yanzu akwai waɗannan gwamnati gare mu yanzu na su service chiefs ɗin, gaskiya sun riƙe sojoji da ofisoshi kamar da ya kamata. Akwai ladabi da tarbiyya, kuma akwai ana refresher course kai akai don aza kowa bisa ga turbar da ya kamata a tsaya bisa ga wancan lokacin. Ta lokacin ma akwai tarbiyya, amma gaskiya yanzu nan saboda kan komai yake yana canji, irin yana canzawa, an samun dabaru da kuma wasu abubuwa, haka abin shi ke.
To, amma gashi kamar su suna ganin kamar ma kamar yanzu harkar ta lalace. Kai kenan kana ganin a gyaruwa ta yi?
To, ba a cewa kamar ban san to kamar irin
Eh, to wai misali baka jin yanzu kiraye kiraye ma da aka taya ana haɗin su waɗanda manyan manyan sojoji a jaye su?
To, amma ka san sha'anin tsaro dole abin mai shi. A yanzu idan aka ce a jaya su, ai sun faro wani aiki na ganin cewa an kai ƙarshen ta'addanci a Najeriya. In aka wani fa nan zai ɗora. Ai kaga ya kira ga shi mai girma Buhari. Amma ga ya kun oshege da mutane. Ya san inda saturba ta kuma sami tsakanin su. Sai shi an ce dan adam mutane bai cika 10 ba. Kwa bai nasa shi na kasi. Amma gaskiya Charles Ahmed kwatsam zai ƙara kawo matsalar rashin tsaro a cikin ƙasar nan.
Wato kai yanzu a ce kai ne mai ba shugaban ƙasa shawara, wannan maganganu da aka haɗin a jaya su a jaya su, kai ba kana ganin ba daidai ba?
Gaskiya Alhaji Shehu, jaya su yanzu gaskiya ba alheri ne gare mu ba. Idan aka ce a jaya mutane yanzu, gaskiya kamar da maka, kai ne ka ɗauko gini, ginin gidanka. Kana gini na saƙon gini gini kara gini, sai dai ni hishe ka ni kawo injiniya. Da ya zo ya ce ai gina ka ta karkare ko akwai abin buga zai ya ɗora nashi.
To idan masana suna nan kana gina ga sannan masana waɗanda sun san harkar gina sun haga ginan da haka yi kamar ba daidai haka ba, ba ka aza ta bisa ga turbar da ya dace ba. To ba ka ganin su ma kila irin waɗannan suna tasu magana ko kuma nasu fahimta?
Yanzu su ya tasu fahimta, saboda ka san ko tsaro ma ai ko ɓangaren farar hula muna da mutane wanda adda ilimi kan sha'anin tsaro. Amma idan aka yi magana ɓangaren soja, ana magana dabarun yaƙi da kuma sarrafa makamai da wasu abubuwa. To idan aka ce a can mutane kamar da ke Alhaji Shehu, gaskiya a gani na ko duk wani wanda ke da fahimta ta yanzu, an san cewa kamar ana ganin cewa kawai sun daɗe, sai overstay. To canza su yanzu gaskiya zai kawo mana matsala, don na ga kawai daga za a koma ƙasa. Kwataho zai ƙarin cewa ya ɗauko dabaru ya sa. Ma mutumin nan shi sa ya aza mutane ɓangare ɓangare, kwandodi ne ya sa tsakanin su, akwai plan wanda aka yi na dabarun yaƙi, su suka tashi haka. Mutane kawo fa Aisha ana a posting ka sani a kawo wasu, kaga aiki ya kuma ƙasa.
To wai ba ka ganin kila wasu yanzu a ce sojoji suna kallon ka sai su ce wai saboda kila kai yanzu baka ciki shi yasa kake kallon wannan, su da a can ciki riƙe da wuta kila su sun matsu ba su ba a canza musu ba?
Ito ai ka san idan za a yi adalci, ai ana canzo, ana da kuma ana kai wasu. Mun san da haka nan. Ana canza wasu a da su a kuma a kai su. Ai ka ba ko aka bari can abada ba.
Eh, abin nuhi ai yanzu kai kana ganin cewa maganganun gana cewa a ɗoke manyan sojojin ga a canza su, kai kana ganin idan za a haka na yanzu kamar akwai matsala?
Gaskiya akwai matsala.
Nace to in yanzu kila akwai sojoji masu kallon mu waɗanda an riƙe da wuta yanzu, waɗanda a cikin aikin, za su ga kila kai saboda ka yanzu ka da yara.
To wannan kuma sai a bar mu Allah shi, amma shi Allah sani mu da annan mun san irin abin da suke ciki. Saboda ba ko cewa ɗan kai rikici ya tashi a cikin jiha, a ce akai ɗan zako soja kwantar ta zuwa ciya, ka san abin zai fuskanta. Balle a ce akai mutum can. Wani kuma shi wannan wani ɓangare daban na gaskiya ma to samu su kuma muna yi musu juya, muna fata Allah sa su gama laya su a cikin iyalansu lahiya lau.
To ko da shike dai, to kai yanzu yaƙin ga misali na arewa maso gabas, kamar an fara shi kaɗan kaɗan har abin ya ɗauki wasu shekaru. Wasu na ganin ya kamata a ce yanzu an ƙare shi. Me hake ganin yake kawo matsalar wato rashin ƙarewar wannan aiki?
To kaga wato matsala nan guni sai na kamar da na fahimta guda biyu ce. A na ɗai su annan mutanen nan Da ake wanda ake yaƙi su. Kamar ai sun operation na guerrilla warfare ne. Jungle warfare. To ba ƙayyade suke ba. Ma'ana ba za ka ce yanzu kamar ka ce ka ɗauki bataliya mutum kaza na bataliya mutum 774 ko da bakwai na bataliya. Sai ce ko kuma a ce ka ɗauki kamfani ko a ce ka ɗauki section mai mutum 11. A ce ka kai su wuri kaza, ka sa abin da kai. Mutanen ga in ka fahimta a kana bibiyan abubuwa, kana ga yadda abubuwa ke tafiya. Kashe su aka kama ba a kashe su. Kana ganin kamar yanzu aka attack aka kashe musu da mutum 50. Gobe za a ga waɗanda suka fi da haka nan. Ai in ka lura yanzu, ai ka ga akwai bayan da nikan tayo ga ina ganin ga Facebook wanda shi a gwamnati zuwa ya bayani. Ya ce a cikin masu yaƙi da 'yan ta'adda wanda ba sai ko akwai wanda ba 'yan Najeriya ba. Kaga ba ana samun external forces wanda ke shigowa suna goya musu baya.
Me ka ganin abubuwanci tsakanin wannan yaƙi da ake yi da irin wanda kuka a Sierra Leone?
Yau wato yaƙi da muke a Sierra Leone, kaga mu kamar mun je peacekeeping ne. Amma kuma mun je mu kare kanmu ko mu santa tsakanin ɓangaren 'yan tawaye da 'yan tawaye. Amma kaga wannan an hito ne tsakanin a yaƙi ƙasa ko wani ɓangare na arewacin Najeriya. To kaga wannan abu yana da bambanci. Wancan akwai doka wadda mu bi ta wajen gudanar da aikinmu. Amma su waɗanga suna iya su harbi, su wancan 'yan ta'adda kenan. Su ba su doka harbi.
Ba su doka.
Ba su doka harbi. Ko yaushe mutum ya yi busa iska kawai ya saki wuta daji. Amma ko da an kai ka Na soja, ai kana da akwai abin cewa fire discipline.
Kai matsayinka na soja.
Dole ka riƙe shi. Zan cewa wanda zaka zai baka dama a halba sai a halbe ko ce stop, an tsaya. Haka shike.
To yaƙin ga dai kamar yadda mutane suka gani kamar ya daɗe shi. Kai a ganinka waɗanne irin abubuwa na matsayinka na aƙallan dai soja, ko da dai kasance kai ba babban ofisa kai ba, shi daji an ce an ka tafi daji soja don soja na da babba da ƙarami duk dai wuta ce. Me hake ganin ka ganin za a iya yi domin kawo ƙarshen wannan yaƙi na yanzu?
Eh, to ai kaga yanzu kamar yadda muka ji kuma gani a da shi mai shugaban ƙasa ya ɗauko matakai na cewa ganin an ba da makamai isasshe. Ai kaga yanzu Kwadiba ya ga jiragen sama da aka ce an kawo, kuma ya kayan yaƙi da aka kawo. To insha Allah ai kaga yan satin da suka wuce, ai mutanen Katsina kwanan baya shekara sun to suna godiya saboda irin harin da aka kai, kuma kaga an yi nasara gare su. So kuma ga kamar irin su ire-iren su. Saboda kaga yanzu wannan kayan yaƙi da aka samu, insha Allah idan aka yi da su kamar da shi wani sace za a yi, insha Allah muna ga cewa abin zai yi sauƙi. Sannan kuma a ƙara ma sha'anin tsaro muhimmanci da inganci kamar da ya tsaya na yi shi sauran mukarraban shi.
Akwai wasu waɗanda ke ganin cewa idan ana son a ƙare yaƙin ga, to ƙila sai an gayyato tsofaffin sojoji irin ku irin ku domin su shiga ciki a yi wannan hulɗa tare da su. Idan aka kira ka yanzu misali, shirye hake ku tai?
Wallahi zan je.
Ta.
Wallahi zan je. Saboda Allah ya sa na je wata ƙasa na yi, na dawo. Nan kuma ina so in kare 'yan uwana da gidana. Gobe ba sai inda za ta na ba. Ba wani sai inda za ta na gobe.
Ƙwarai haka ne.
Wallahi a shirke yanzu aka ce in tai, wallahi a shirke, wallahi sama da iyalina kuma in tai bakin daga.
To ya hake kallon abubuwa kuma yanzu misali bayan shi wancan yaƙi da aka yi, sannan ga abubuwa sun lalace gaba ɗaya ko ina cikin ƙasar nan ma arewacin Najeriya ga 'yan ta'adda ta ko ina, sannan gaba ɗaya garuruwa da ƙauyuka ma suna cikin tashin hankali. Shin matsayinka na jami'an tsaro ko kuma tsofan soja, wace shawara ka ganin za a bi domin kawo sauƙi ga waɗannan abubuwa?
Wato ka san shi tsaro abu ne wanda ya faro tocin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Ran da ya zama shi da Hawwa'u bayan ƙasa, lokacin aka samu tsaro. Don duk inda mutum biyu suka zama a wuri, to sai an samu tsaro. To nan sannan wannan insecurity ake magana, ai abin da ka kawo shi rashin imani, rashin tausayi. Na cewa ana ai komai babu abin da aka yi. A yanzu mutum zai zo ya iska mutum gidan ka buga ma kai to ka buga iyalinka ko aka ko aka ko kuma ai bin gawa da kai a wuce. A to wannan abun Akan abin duniya.
akan abin duniya.
Kamar da kai bayani yanzu. Akwai abin da ce ma community policing kuma neighborhood watch. To wanda yake wani alhamdulillah Idan aka haɗa kai da sarakunanmu na gargajiya da kuma hakimai, aka samu mutane masu fahimta cikin al'umma, sa su a matsayin masu lura da shiya. Ai an gawa ne yau, an ga wani ya shigo, a kula da shi. Da ya kai awa 1 cikin gari, ba wani san shi, ana a ce a tume shi a jiya mi kawo shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai shi ma neighborhood watch, shi ma makwabta, kula da ɓangaren makwabtanka, gabas da kula da dama da hauni, kamar yadda muke sa shi, muna sa gida 12 za a kula da shi, mi gudana a wannan wuraren. Idan za a haɗa kai da sarakuna da hakimai kuma a ba su abin da ya kamata, gaskiya ba ya shigo cikin gari ya yi wata adda, to akwai matsala. Sannan kuma shirin na gani na yan banga da ake a garuruwa, gaskiya ya taimaka. Kaga mun san banga ta kan fara lokaci da baki irin ƙarfe 12 haka har zuwa washe garin sai. To gaskiya an da ƙungiyar banga zu tana amfani ƙwarai da gaske har ƙauyuka ma, don duk wanda zai shigo cikin gari misalin 12, inda ba sama ya faɗo ba, ko kuma ya biyo area da can ba su buga shi ya shigo cikin gari, ce ka biyo Godabe ko ka biyo wata hanya ka shigo wani gari, gaskiya da wuya ka shigo zan cewa ba a ganka ba.
To lallai.
Don haka idan aka ƙarfafa a abin da muka ce na huɗu kuma community policing, insha Allah ana cewa insha Allah abun zai yi sauƙi, ko bari za a sa su kuma za a ga abubuwan da ke gudana a cikin maƙwabtaka.
To me zaka ce ga wasu waɗanda ka tunanin wai ma waɗanga al'amura da ka faruwa akwai irin ku tsohon sojoji waɗanda su suka saba da riƙa makamai suna cikin waɗanda ka waɗannan abubuwa?
To amma alhamdulillah, kaga in kowa ya zai mana adalci, to lokacin an fara al'amarin nan baka tsoji an ce an kama tsohon soja guda ko da ya zama informant. A nau bincike ban taɓa ji ba, ko ina karance karance ban taɓa gani ba. Kuma ni musamman a ɗalibi nake kan security management, so ina biye bincike abubuwa game da sha'anin tsaro. Gaskiya da wuya, saboda duk wanda aikin soja, ka ce gashi ya ɗauko bindiga ya nuna ɗan uwa ne wanda farin hula, in dai da hankali ne da kuma tunani, ya ce taimaka ma ɗan ta'adda zai shigowa ya gaba ga al'umma, gaskiya haisho gaskiya wannan ba aminta da shi ba.
To madalla, to bari mu dawo inda ake shugabanci. Kai shugaba ne na tsofaffin sojoji na jihar Sokoto. Shin me a muhimmancin wannan ƙungiya taku da kuma irin abubuwan da kuke domin taimaka ma?
Muhimmancin shine saboda mu haɗa kanmu wuri ɗaya, ya zan cewa muna taimaka ma junanmu da kuma haɗin kanmu ta gefen taimaka 'yan uwa mara lafiya wanda suka rasu kuma 'ya'yansu 'yan sun kawo buƙata gwargwaro za musu. Sannan kuma mu ga cewa mun kahu duk abin da ake muna. Kaga yanzu kamar ba sallah bayar ta wuce, mai girma gwamna 14 ga wata azumi ya ba mu kuɗi miliyan 5,600.
Kuɗai.
Mu ɗai. To wannan kuɗin mun kashe miliyan 3,400. Mun sau turamin zanna, mun sau shaddodi, mun raba kowace lokaci mun ɗauki mutum shida, namiji uku, mace uku, yara marayu, marayu su muka ɗauko. Duk wanda addoba an kashi ba bashi aka sunan marayu da uwayensu mun san su.
Masha Allah.
Mun ba su zannuwa, turmi turmi da shadda yadi biyu, mun ba su kuɗin ɗinki. Sannan mutum 55 marasa lafiya da makahi cikin mu da gura mu cikin mu, mun ba su kuɗi na shan magani. A duk inda ka rasuwa kuma mun je gaisuwa gwargwado, akalla in ba masu za a ba da 10,000 ko fiye da haka nan.
Na'am. To yayi, to yanzu misali me a kira gare ka ga gwamnatoci na arewacin Najeriya akan yadda za a iya taimaka ma 'yan uwanku tsohon sojoji? da iyalansu?
A to gaskiya Alhamdulillah, gaskiya a gwamnatocin Najeriya gaskiya wallahi suna ƙoƙari, ba ina ɗara su ba ne. Mu gare mu ƙungiyar Legion gaskiya, don duk inda an kai launching bana, ina bibiyar abubuwan, gaskiya alhamdulillah an yi lafiya, kuma alƙawarin su sun fara cika alƙawarin su.
Masha Allah.
Yanzu wasu sun hara. To kaga wannan abin ai in ka diba, ai mai girma gwamna abin da ya ce cayewa garana A shirye ke a shirye ke taimaka duk abin duk buƙatar taso inda ta mutu, a shirye ke taimaka.
Na Sokoto.
Kuma mun ga haka. Gaskiya ta kai mishi wani abu namu ba wanda ya samu tsaiko ke da kwana 3 bai sako shi ba, sai ya samu tsaiko wani aiwatar suwa daga wani ɓangare, amma shi ya ba dama. To gaskiya wancan ɓangare ma ba dama su hana da an bi, insha Allah za a aiwatar mu da al'amuran insha Allah.
To tsohon sojoji irin ka, me a kira gare su domin taimaka don rage matsalolin rashin tsaro a arewacin Najeriya?
To, mu zama masu ladabi da biyayya. Kada mu sa kanmu cikin rashin tsaro. Kada wani ya ruɗe mu da kuɗi ko abin duniya ce ka to kai gaza ka sa kanka. Kuma mu kula da maƙwabtanmu, abubuwan da ke shigowa a matsayin mu na wanda suka yi aiki na tsaro, mu kula da maƙwabtanmu da kuma cikin garuruwan mu, ƙauyuka, mu gani wa ke shigowa ya fita, waye ba ko waye ba bako ba.
Masu kallon mu, kamar da kuka lura, yau mun tattauna ne akan tsakanin 'yan mazan jiya da ranar da ake keɓewa domin tuna da su a Najeriya, inda kuma muka tattauna tare da Aliyu Abdullahi Danchadi, wanda ya ce koyau koyau an ka biɗe shi, shirye yake domin ya taimaka ma sojoji.
Danchadi. Insha Allah.
Ka ce haka nan ko?
Na ce haka.
To jama'a, ina fatan su ma sauran sojoji ko kuma tsohon sojoji iri ne kamar suka ce za su hito su ba da nasu gudunmawa. Su kuma gwamnatoci waɗanda an na yanzu, in akwai buƙatar haka, kun ji tsohon sojoji sun ce shirye su taimaka. Sunana Altine Basakwace, kamar kuka sani, ni ne ke ƙoƙarin gabatar da wannan shiri a kowane sati. Mu haɗu wani sati insha Allah, za mu ɗauko wani abi mai muhimmanci mu tattauna da.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar